Assalamu alaikum. A yau zan nuna mana yadda za mu buɗe Microsoft account. Microsoft account shi ne zai ba mu dama mu shiga Bing AI yadda ya kamata. A nan mu searching Microsoft. Ga shi Microsoft account. A nan mu danna nan gurin create account, create account. Nan mu zaɓi email. For instance, L Daneji, yawwa, mu zaɓi wannan misali. A nan ga shi nan, verify your email, enter the code we sent to your email. To sun turo code, sai mu koma email ɗin. Yawwa, kafin mu koma email ɗin mu yi dragging, ga shi nan a sama. Ga code ɗin. Code ɗin shi ne 707668. Wannan ita ce hanya mafi kyau, ka dragging, ka janyo wajen notification, sai ka duba. In ka ga Gmail, sai ka duba ka ga code ɗin da aka turo. Wannan zai fi kyau kuma ita ce hanya mafi kyau a waya, saboda wani da zarar ya yi wannan minimizing wannan Chrome ɗinsa, in ya shiga cikin Gmail, kafin ya ɗauko code ɗin ya dawo, to wannan page ɗin ya refresh. Idan wannan page ɗin zai refreshing, to babu yanda za a yi code ɗinsa ya wuce. Ok, 668. Ok, nan 6 ne. Shikenan. A nan month, nan za ka iya cike duk abin da ka so. Sai ka yi clicking next. First name. Wannan yanda za ka bi kenan daki-daki. Yawwa, nan za ka danne. Shikenan. In ka danne kawai, ka danne sosai, shikenan zai kawo ka nan. Kai clicking OK. Wannan shi ne daki-daki yanda za ka buɗe Microsoft account. Nan za ka yi saita masa fingerprint ko face recognition ko pin. Misali, danna next. In ba ka buƙata, za ka yi danna skip. Sai ka rubuta fingerprint ɗin, wannan pin ɗinka. Za ka iya amfani kuma da fingerprint. Wannan shi ake kira passkey. Ka gan shi, you can now use your face, fingerprint or PIN to sign into your account. Amfanin wannan passkey ɗin, ba ka buƙatar sai ka sa password ko sai ka ta riƙe password. Kawai duk sanda ka rubuta wannan key ɗin, ka rubuta fingerprint ɗinka ko PIN ɗinka na buɗe waya ko face ɗinka, automatically account ɗinka zai buɗe. Stay sign in, yes. Wannan shi ne yadda za ka buɗe Microsoft account. Idan ka buɗe wannan Microsoft account ɗin daidai, To ba ka da matsala da Bing da duk wani abu. Saboda Bing yana amfani da Microsoft account. Kuma Microsoft account yana baka dama ka yi accessing wasu features na Microsoft 365, na Microsoft Office. Za kuma ka iya buɗe Microsoft account akan kwamfuta da waya duka. Za ka iya amfani da Google Docs, Google Excel, Google PowerPoint, Outlook, OneNote duka da Microsoft account ɗinka. Kuma za ka iya accessing ɗinsa ko'ina a faɗin duniya. To tunda yanzu mun buɗe Microsoft account daidai, sai mu koma Bing AI. Mu rubuta Bing. Free AI image generator. In dai ka buɗe Microsoft account kana shiga Bing, ba ka da wata matsala, automatically Bing zai wuce. Ka rubuta email ɗinka, in ma sun buƙaci ka wani abu, ka rubuta email ɗinka, za su buƙaci passkey ne, ka rubuta PIN ɗinka ka wuce. Duk da in dai da wayar da ka buɗe Microsoft account ne, baka da matsala da Bing. Sannan idan Chrome bai ma ba, za ka iya browser ɗin ina colour. Za ka iya amfani da Microsoft, za ka iya amfani da wannan browser ɗin. Za kuma ka iya amfani da Chrome beta. Wannan kusan shi ne dai duka akan matsalolin duk da ake turowa game da Bing. Ka ga wannan issue ɗin, ka ga issue ne na Microsoft account. In aka bi process ɗin da hanyoyin da na yi bayani, an magance wannan matsalar. Shi ma wannan code ɗin an riga an yi amfani da shi. In aka bi wancan hanyoyin da na yi bayani, za su turo code kuma za a rubuta, in an rubuta code ɗin daidai, shi kenan. Nan ma duk problem ne iri ɗaya. Shi kuma wannan issue ɗin, "This prompt is being reviewed. We are taking a closer look to make sure this prompt." Abin da za a yi guda ɗaya ne. A prompt ɗin da ka rubuta, ka gyara kaɗan, ka rage yawansa, ko ka cire wani abu, ko ka ƙara ɗan wani abu, ko yaya. Ka ɗan yi adjusting ɗinsa, ka ɗan gyara wani abu da ya zama, to wannan shi zai ba da dama browser ta fahimce shi ko AI ɗin ya fahimta har ya ma generating image ɗin da kake buƙata. Idan ka ɗan yi adjusting, ka ɗan gyaggyara, bai yi ba, so ka canza wani AI image generator ko ka haƙura da wannan prompt ɗin. Amma dai ina ƙarfafa gwiwa kuma ina da certainty kamar 80% idan ka yi adjusting prompt ɗin, ka gyara wani abu, ka ɗan caccanja shi, ka rage yawansa, ka ƙari ko wani abu, to image ɗinka zai generating successfully insha Allahu. Shi kuma wannan problem ɗin, "Sorry, this video is not available on YouTube Go." Wanda suke amfani da YouTube Go a ƙaramar waya ko makamancin haka, in suka ga irin wannan issue ɗin, alamun kamar bidiyon an saita shi not made for kid ko makamancin haka. Don haka bidiyon ba zai kallu a devices ɗinsu ba. So suna buƙatar su ɗauki bidiyon su tura shi ga wani wanda yake da Android ya sauke musu shi, sannan ya turo musu su kalla. In ya so ko dan na data ne sai su ba shi.
Wannan shi ne game da matsalar "This video is not available on your device." Wannan recover your username, wannan problem ɗin shi kuma enter an email that may be associated with your Microsoft account. Kamar dai yadda na nuna mana yadda za a buɗe Microsoft account. Na haka Bing ba zai wuce ba, dole sai ka sa email ɗin da ke da alaƙa da Microsoft account. Na haka kafin duk abin da in za ka rubuta email kai ta trying kai sau 1000, wannan step ɗin ba zai wuce ba. So kana buƙatar ka yi amfani da email ɗin da ka buɗe Microsoft account da shi. Kuma na nuna mana yadda za mu buɗe Microsoft account successfully a wannan bidiyon. So sai ka yi amfani da wannan email ɗin da ka buɗe Microsoft account da shi. Na ji wani yana bayanin ai wannan Outlook ne, sai an ɗauko .hotmail.com. No, ka bi hanyoyin da na yi bayani ka buɗe Microsoft account ɗinka successfully. Ba ka buƙatar @hotmail.com ko makamancin haka. Da @gmail.com ɗin ma email ne mai kyau kuma wanda za ka buɗe Microsoft account da shi. Sannan kuskure na gaba a wannan, wanda ko da a ce wannan email ɗin akwai Microsoft account a kansa, wannan ba zai wuce Bing ba, ba zai wuce a Bing ba, shine nan in kuka lura za ku ga akwai wani space. Bara za ka ga shi nan, za ka ga space a nan in ka lura. So wannan space ɗin tsakanin Umma sai Usainu Umma 8@gmail.com. A hanyoyin da ake creating Gmail, ba a barin space. Gmail ba Gmail, daga requirement ɗin Gmail. Gmail requirement, Gmail requirement. Daga requirement ɗin Gmail yana buƙatar small letters, small letters all. Gmail yana buƙatar sai ka yi amfani da small letter gaba ɗaya. Kamar ka ga nan Umma Usaini, ka ga nan duk small letters ne. Sannan kuma za a iya mixing, rubuta Umma Usainu Umma 8@gmail.com is good. Amma space ɗin nan is not required. A Gmail ba a sa capital letter. Ba a sa capital letter a Gmail. Kuma ba a sa space a Gmail. Duka wannan. Gmail ba capital letter, babu space. Za ka ga sai kun kiyaye. Duk sanda za ku rubuta Gmail ɗinku a wani abu ko wani platform, kar ku ba da space, sannan kuma babu capital letter. Kuma kowane Gmail yana da password. So kamata ya yi duk Gmail ɗinka ya zama yana da password, kuma ka samu wani waje ka yi saving password ɗin nan. Duk inda aka buƙaci ka sa Gmail, ka rubuta Gmail ɗinka, in an buƙaci password ɗin Gmail ɗin, already kana da shi. In kuma dama wani password ake buƙata daban ka buɗe wannan, you are good to go. Shi yasa na ce enter a valid email address, saboda wannan matsalar da aka samu a nan ba matsala ce ta an yi kuskure a buɗe Microsoft ba, ba matsala ce ta an yi kuskure a hanyoyin da za a yi wajen buɗe Bing account ba, a'a, matsala ce ta email address is not valid. For email address to be valid, sai ya zama small letters gaba ɗaya, kuma sai ya zama babu space a cikinsa gaba ɗaya. Kuma wannan misali at, kuma sai ya zama domain ɗinsa sai ya zama @gmail.com. Wannan dole for email to be valid, domain nan sai ka kula da shi, @gmail.com. Da za ka sa n ba zai ba. Na haka valid email address shine wanda yake farawa da username, shine sunan email ɗinka, sai kuma ka bi shi da @gmail.com. Wannan shine valid email address. Kuma username ɗin nan naka wanda za ka yi amfani da shi zai iya zama small letters, kuma zai iya zama sunanka. Za ka iya kamar Umar Daneji @gmail.com. Wannan is a valid email address. Za ka iya umar12@gmail.com. Still valid wannan, still wannan is valid. Wannan ma is also valid email address. So amma dai wanda na fi recommending, ke amfani da ko mai iya letters only, letters only, ko kuma kai mai amfani da wannan na biyun wanda yake mix, wanda za ka yi mixing letters da numbers. Shi kuma invalid phone number, shi kuma wannan matsalar da aka samu a nan ita kuma guda ɗaya ce, invalid phone number. Me yasa ya ce invalid phone number? Saboda a nan za ku ga +1. Nan da wajen da aka rubuta +1 shi ake cewa country code. Country code, kowace ƙasa tana da nata country code ɗin. Misali, Nigeria country code ɗinta shi ne +234. Don haka sai ya canza wannan one ɗin, sai ya maida shi +234. Sannan kuma gurin rubuta lambar da ya rubuta 070 64 58 15 52, sai ya cire zeron farko, sannan kuma wannan 234 farko zai fara sawa. Don ya sauƙaƙa, ga wani arrow a nan. Wannan ɗan abun shi ya clicking ɗinsa, in yayi scrolling sai ya bi ƙasa, sai ya dragging, zai ga lambobi da yawa, plus kaza kaza, plus kaza kaza, sai ya dubo +234, sai ya danna shi. Sannan kuma a wajen rubuta lambar sai ya cire zeron farko, sai ya rubuta ƙarashen lambarsa. In ya gama sai ya danna next. Nan kuma recover your username. Enter email address that may be associated with Microsoft account. Shi ma nan matsalar guda ɗaya ce. Kawai ba za ka shiga, barka, kawai ba za ka shiga Bing ka rubuta kawai email ɗinka kawai ka danna next ba. Dole sai ka buɗe Microsoft account da wannan email ɗin, sannan za ka rubuta shi a Bing ya wuce. Kawai in ka shiga Bing ka rubuta email kuma ba Microsoft account a kansa, Bing ba za ta recognizing wannan email ɗin ba. Don haka dole ka ga an ce ma "Enter an email that associated with your Microsoft account." To da dole sai kana da Microsoft account, sai ka buɗe Microsoft account, sannan ka ɗora email ɗin da ke da alaƙa da Microsoft account ɗinka, sannan wannan issue ɗinka zai wuce. So kana buƙatar dole Microsoft account. Shi yasa nan ka ga ya ce ma "Recover your username", kamar yana tunanin ko ka manta sunan da ka yi amfani da shi wajen buɗe Microsoft account. Kai kuma baka riga ka buɗe Microsoft account ba. Ka ga babu yanda za ka iya ka dawo da abun da dama babu shi. Duk sanda aka ce recover, ai abu ne wanda dama akwai shi ya ɓata, sannan za a dawo da shi. To nan baka buɗe shi ba ma, bare a ce ya ɓata ko wani abu, ballantana a yi maganar dawo da shi. Don haka nan sai ka zama very very careful. Nan shi kuma sign in. Shi kuma nan yanda za a yi fixing ɗin wannan problem ɗin shi ma abu ne mai sauƙi. Nan babu yanda za a yi ka shiga abin da dama already baka da shi. Ai faƙidu shai'i la yuɗihi, mara abu baya ba da shi. A nan za ka ga create an account. Kai a matsayinka na new user, a matsayinka na new to Microsoft, me kake buƙata? Kana buƙatar ka fara creating account. Don haka ba sign in za ka yi ba, za ka yi creating account. Ba za ka yi shiga use your Microsoft account ba, ai baka da wannan. Automatically wannan Microsoft account ɗin baka da shi. Kaga ba za ka shiga Microsoft account. Don haka ba amfanin rubuta phone number ɗinka ko email address ɗinka a nan.
Duka babu amfani. Rubuta email address ɗinka a nan ko phone number ɗinka a nan wajen doesn't make any sense. Kana buƙatar ka buɗe Microsoft account. Na haka inda za ka shiga, za ka danna create account. Kar ka kuskura ka danna sign in, ba naka ba ne. Za ka yi create an account. In ka danna create an account, wancan procedure da muka yi a farkon bidiyon nan, sai ka yi apply ɗinta daki daki, kar ka yi skipping komai. Ka yi apply ɗinta daki daki, dalla dalla, shikenan. In ka yi apply ɗinta kuma ka gama, in ka shiga Bing, sai ka danna sign in with Google, sai ka zaɓi account ɗinka kawai. Nan verify your email, enter the code we sent to your email address. Shine hanyar da kamar a wancan hanyar da muka yi na buɗe Microsoft, za mu ga sun turo mana da wasu code muka rubuta su. Nan sai ka kula, idan akwai wanda in ya minimizing, ya haka ya minimizing, ya koma Gmail ɗinsa, misali ya wannan procedure ya koma Gmail, sannan ya duba all inbox, sai ya duba ya ga, misali ya ga saƙon ko sai ya ga lambobin. To in ya tashi komawa wannan browser ɗin, zai ga ta kuma ta yi refreshing. Idan kuma browser ta yi refreshing, abin da nake nufi, zai ga browser ta wannan shafin, zai ga wannan pejin, zai ga wannan pejin ya koma babu shi, yana sake sabon loading, sannan sai ya ƙara dawowa a ce masa verify your email. Idan aka yi wannan, idan ya yi wannan refreshing, pejin nan ya koma kamar empty, sannan ya ƙara ganin verify your email, ko ya sa wannan code ɗin ba zai ba, sai an ƙara turo da sabo. Don haka sai mutum ya zama very careful. Inda abin da ya fi ya janyo nan saman, in ya janyo saman sai ya duba saƙonninsa. A nan kuma abin da zai yi, nan inda aka yi circling nan, zai danne da ƙarfi kar ya cika. Wannan blue ɗin zai zo ya dinga wucewa har sai ya zama complete, sannan zai wuce. Wannan shi ne yadda zai yi. Sai kuma wannan. This prompt has been blocked. Our system automatically flag this prompt because it may conflict with our. Kamar kun san kamar kowane platform suna da dokoki kuma suna da tsarika. Bing suna da tsarikansu, ba kowane image suke generating ba, kuma ba kowane prompt suke karɓa ba. Akwai sanda aka iya sa prompt ɗinka, za su ga wannan prompt ɗin bai dace da irin prompt da ya kamata a ce su generating image da shi ba. To a nan ne za ka ga sun magana cewa wannan prompt ɗin naka has been blocked. Shi ma nan za ka iya ka ɗan adjusting, ka gyara, ka ɗan saita wani abu, ka cire wani abu, ka ƙara wani abu, ko ka rage wani abu, ka ɗan masa sauye-sauye. Yi masa sauye-sauye yana sawa ya wuce. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ba kawai za ka je ka rubuta wannan "I want to create a logo using Bing AI" wai a matsayin prompt ba, no. Kuma ba za ka je ka rubuta "yi mun logo na kamfani na Aliko Dangote" misali. AI generators, abin language ɗin da suke ganewa, yaren da suke fahimta yaren Turanci ne. In ka je ka koma ka kalli bidiyo na, na yi bayani yadda za ka gaya wa ChatGPT wane irin logo kake buƙata. Za ta baka Turancin da za ka je ka ɗora shi a Bing, sannan ta ma generating image ɗin da kake buƙata. Sannan wannan tambaya aka ce, "Oga, don Allah anjima a yi mana bayani yadda za mu gyara rubutu a Bing ɗin idan bai bamu daidai ba." Hanyoyin da za mu gyara rubutu a Bing Hanyoyi ne kamar guda biyu. Na ɗaya, akwai PixelLab ko Canva. Za ka ɗauki wannan graphics ɗin da kai a Bing ka kai shi PixelLab ko PixelLab ko kuma ka kai shi Canva. A PixelLab ko a Canva sai ka samu shape, sai ka ɗora akan wannan rubutun, sai ka yi sabon rubutu. Ko kuma idan a Canva ne, ko ka yi amfani da erase, ka erasing, ka ɗan goge wani inda ba daidai ba, sai ka ƙara sabon rubutu. Idan a Canva ne, akwai inda aka rubuta magic tools. So a wannan under magic tools akwai magic grab text. In ka danna grab text, zai ma grabbing, zai cire ma dukkan rubutun da ke cikin wannan logo naka ko wani abu makamancin haka. In ya cire ma shi, ya ma extracting, sai ka sauya wannan rubutun naka, simple. Wanda wannan ga wanda suka yi, akwai mun yi bayaninsa dalla-dalla a course ɗinmu na gaba. Nan kuma we can create your account, we are having trouble creating your account Microsoft due to some usual activity you have detected. Nan in mutum ya amfani ya bi procedure da muka yi bayani a baya, wannan matsalar ba zai same ta ba insha Allahu. Kuma idan Chrome ba ta yi ba, zai iya amfani da Chrome beta ko Microsoft Edge ko wata browser daban. Kuma wanda yake da iPhone, na ga wani yana tambayar shi iPhone ce da shi, wallahi ya tun safe yake ta gwagwarmaya kan wannan abin ya kasa. iPhone ba zai zama matsala ba, ka zauna ka bi procedure da muka yi bayani, you can do it. Sai wannan na yi bayaninsa. So wannan dai shine amsar duk tambayoyinku. Sai wannan, dan Allah ɗan uwa, babu yacce za a yi na yi saving bidiyo daga da ke YouTube? Yanda za a yi ki saving bidiyo da ke kan YouTube shine: wannan zan yi masa bidiyo na musamman daban, saboda na ga almost kusan 30 minutes, kuma ba na son bidiyon ya tsawo haka. Na gode. Wanda duk yake da wata tambaya zai iya yin ta a group in dai tana da alaƙa da wannan course da muke na kwana 7. In kuma wata tambaya ce personal ko kuma wani abu daban da yake buƙatar sani ko kuma wani abu nasa wanda yake da harkar karatu ko rayuwa ko shawara ko wani abu, zai iya yi min a DM ɗina kai tsaye. Na gode, Allah ya ba mu sa'a.